Maganganu sun yi yawa akan bidiyon da na yi jiya. Yarinyar ma fa sunanta Zainab. A'a, ba haka bane. Kaza da kaza ne. Bidiyo ya kai shekara 1. Ai ba wannan bane. Shi din ba kaza bane. Kaza ne kaza. Abin da nake so ku gane shine, an yi bidiyon nan ko ba a yi ba? Ya kai ta hotel ko bai kai ta ba? Sun zauna tare ko ba su zauna tare ba? An posta bidiyo mun gani ko ba a posta ba? Masu ganin kamar cewar ina goyon bayan yarinyar nan ne, to wala ba kuma adalci ba. Ku bibi magana ta. Me dalilin da yasa kana aikata alfasha, in ba Allah yana so ya tona ma asiri ba, kana bidiyo? Kana aikata alfasha kana bidiyo. Wasu fa da suke yin leaking da kansu suke yin bidiyon su tura. Su kuma suna aikata alfashan ne suna bidiyo. Batun a ce Halima bata san ana bidiyo, ko ma sunanta Zainab ko Halima kuke cewa, oho, ta san ana bidiyon nan ba, dukka bai shafe ni ba, saboda ƙarya take yi. Batun a ci ana goyon bayanta sharri ne, ba wanda zai goyi bayan ta kadiriyar yarinya irin wannan. Kuma a ce wai shine ya disvirgin ɗinta, ni ban yadda ba, ba first time ɗinta ba ne, kun gane? Kuma batun ya zo ya ce wai he's going to defend himself, ƙarya yake yi shi ma. Me dalilin da ya sa ya yi bidiyon? Me dalili? In ba rami, me ya kawo zancen rami? Ko ma dai ya bidiyon nan yake, ko ma ya labarin nan yake, magana ake yi ta kana aikata alfasha kana bidiyo, sannan kuma kana yin abu da ƴar ƙaramar yarinya. Abin da kawai shine abin dubawa. Wasu mazan 'yan san rai kawai dan na ce a karɓi wayan shi, yasa ba za a karɓi wayan shi ba? Halinsa ne, ya saba. Saurayi ne shi ma, bai yi aure ba. Wa i koya masa? Yanzu zina ta zama ruwan dare. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi.
Sunan shi Muhammad Hassan, ana mai laƙabi da Bosman, ɗan asalin jihar Kano ne. Sun haɗu ne ta wannan kafa yaɗa zumunta, wato social media. Sun haɗu ne a wannan tsinannen la'anannen wannan application mai ɓata 'ya'yan mutane, wato wai shi TikTok. Sun haɗu ne ta yadda ya mata alƙawarin aure, har sai da ya ribace ta ya je gidansu. Ya je ya kama hotel ya tafi da ita ya abin da ita. Yanzu maganar da nake muku, ba fa ita kaɗai ce take cikin matsala ba. Shi abin da yake yi kenan, zai gama abin da ke da ke, zai sha alwashin ba za ki auru ba. Da zarar an ce kin samu mijin aure, to zai fito da nashi ɗabi'un, ya ce miki ya miki bidiyo, ya tura wa wani naki, sannan ya fara yaɗa shi a duniya. Wannan mutumin da kuke gani annoba ne zaman shi a raye a cikin al'umma. Hukuma ana muna sanar da hukuma da su gaggauta kama shi, su tuhume shi, a karɓi wayarsa. An ba da shaida, babban abokinsa ya ba da shaida cewar akwai bidiyon 'ya'yan mutane bila adadin a cikin wayar wannan mutumin. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda ka tona mata asiri, kai ma asirinka ya tonu. Wallahi iyaye, ku dinga kula da 'ya'yanku. Wallahi auren wuri duniya ne. Kai, ya salam.
Who is that guy, daddy? Family of Halima. Let's find him. Let him come and confess. Ku nemo shi. Eh? Go and find him, kill him. A samu wani wanda guda ɗaya a cikin family yarinyar nan kawai ya ji a ransa cewar zai mutu saboda ita. Kawai ku nemo shi ku kashe shi. Even me. Even me. Wallahi tallahi I go kill him safe. Kun ga irin abin da ake gaya muku ko Halima? Mutum ya zo, yarinya ƴar ƙarama, iyayenta suna ta tattalinta. Shekara tun daga haihuwarta har iyaye ku dinga ɗaga 'ya'yanku kuna dubawa. Kafin a zo ku ji a media, yanzu media ta lalace. Ire-iren media, ire-iren abubuwan nan duk su suke lalata yaran mutane. Yanzu ka yi yarinya kamila, kamilar yarinya. Eh? Wannan child abuse ne. Babu wani magana ta kai kanta. A nemo shi, let him come and confess. A nemo shi. Waye daddy? A nemo daddy. Daddy ya kamata ya mutu, bai kamata ya rayu ba. Yawwa, bai kamata ku ƙyale shi ba. Bai kamata ku ƙyale daddy ba. Kafin ku kashe Halima, ku kashe daddy, ku haɗa su gaba ɗaya ku binne su a rami ɗaya. Babu wani abu da za ku yi wanda zai binne tozarcin da yawa wannan yarinyar. Wallahi idan ya tafi birnin sun, ku nemo shi, ku bi shi, kar ku taɓa yafe mishi, kar ku yafe masa, kar ku yafe masa, kar ku yafe masa. Ke idan ba ta da kan, ba ta da yayu masu tsaya mata, ba ta da iyaye masu tsaya mata, dan Allah makwabtanta ku tsaya mata. Kafin nan ku dawo ita ma ku kashe shegiya.
Kun ga irin wannan abu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ka ci amana ta, ka ci amana iyayenta, ka ƙwace mata budurcinta, sannan kuma ka yaɗa ta a duniya, fuskanta ya tana kuna alfasha. Anything wey concern this girl, I comot my hand. Halima, matan aure ai sai dai su zo su nemi ilimin jima'i a wurinki. Wa iyazu billahi. Sai da na ga style kala 12, jama'a. Aka ce min, "Salma, bai kamata ki zo ki dinga yin wannan ba, ki zo ki kalli bidiyon nan ki judging akai." Ai Halima, ba sai an ce min yar iska ba ce ke, kin saba. Ga voice note ɗinku nan da kuka yi bidiyo, yana sai kamun ku haɗu, yana sai ya ƙure miki gudu, kina sai kin ƙure mai gudu. Ke ba sa'a bace, ke ɗin ba ta yau bace. Halima, jima'i ba ta yau bace, ke kina budurwa. A Halima, gaskiya na fita daga harkar ki yanzu. Shi wannan yaron ma shine abin ji, yana shago za a iya korarsa, yan uwansa sun shiga uku. Wannan in shiga muku ya aikata alfasha, ya biyo wa yar iska da ta wuce kwakwalwarsa. Ke kin fi ƙarfin kwakwalwar wannan yaron. Ina iskancin ma ke koya mai, dan an ce ma hotel din ma ke kika kama, kuma ni na yadda, na yadda. Halima, Allah ya shirye ki. Halima, Allah ya shirye ki. Ga voice note ɗinki da kike cewa abu ya kai shekara 1 za a sa ki zaki "I'm not kill myself." You no kill yourself, Halima. You said shekarar ki nawa? How many days are you? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, shi yasa fa da Allah ya tashi ambatar zina, mace ya fara ambata, saboda matan su ne ta kadirai, su ne yan iska. Ki ga yarinya karama da ƙaramin shekaru, sai ƙaramin aiki, sai babban aiki. Halima, eh, where you get this idea? Style kala kala. Shi ya kamata ya dinga bokara kike bokara shi, kike lankwasa shi, kike hayewa kansa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda bai kalli bidiyon nan maka ya kalla. Bas kwanta.
Ko amfani namiji yake da ke, kika ga ya ciro waya na ƙoƙarin yi bidiyo, ba daɗin jima'i ba ko menene, don ubanki maza ki farka, ki ƙwace wayar, ki fasa wayar, ko kuma ki tafi da ita gida, ko kuma cikin wasa da dariya ki goge bidiyon, ki shiga trash, ki tabbata kin goge wannan bidiyon, ki nuna mai bacin rai ki. Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa na lafiya. To, ba tare da bata lokaci ba dai, ina so in sake yin magana akan wannan yarinya, akan bidiyon ta da yake ta yawo, update ɗin da aka saki. Ina so in sake yin magana akan ta. Dan Allah ku tsaya ku saurari wannan bidiyon, ba dan ni ba ko dan abin da zan faɗa na sai yana da amfani, yana da muhimmanci, saboda akwai abin da na fahimta game da wannan abin da ya faru da wannan yarinyar. Yau da safe bayan na yi sallan asuba, yau da safe, yau ɗin nan, na zo na kunna WhatsApp ɗina, kawai sai na ga wani ya turo min bidiyon ta guda uku. Wallahi ban yi niyyar in kalla ba, saboda duk wanda ake turo min gogewa nake yi, amma na yau da safe wallahi na kalla, saboda zuciya ba ta da kashi. Mu yan zamani ne, many things idan nan ya gani yawa. Wannan bidiyon ba zai gagare mu mu kalla ba, sai dai kawai mu kiyaye, dan kawai abu babu kyau. To, tsakani da Allah, an turo min bidiyon yau da safe kuma na kalli wannan bidiyon. Yarinyar nan ta yi mugun kuskure. Wallahi da na ji tausayin yarinyar nan sosai, amma a yanzu da na ga bidiyon nan yau da safe har guda uku, kuma a gurare daban-daban duka, amma a hotel ne, amma duka a gurare daban-daban ne, duka a hotel ne, ba lokaci ɗaya duka aka yi bidiyoyin ba. Ya daɗe yana amfani da yarinya. Wannan ba shi ba ne karo na farko, saboda yana amfani da ita, yana mata bidiyo, kuma yana cewa dama ai ya gaya mata yau sai ya mata hukunci, yau sai ya mata hukunci. Ta ce, "Me na maka?" Ya ce, "Ai na faɗa miki yau sai na miki hukunci." Kun ga alamun cewa fa kenan ya sha yin amfani da ita, ko kuma ya taɓa yin amfani da ita, tunda har ya gaya mata yau sai ya mata hukunci, kuma ta zo gurin shi, kuma ta yadda ta biyo shi hotel, ya ci mutuncinta. Yarinyar ta yi kuskure. Kin saki jiki kawai namiji yana amfani da ke na miki bidiyo, saboda gaba ɗaya baki da hankali. Kuma da yake Allah ya kaddara wannan abu sai ya faru, kin sake jiki kawai, kin sake ma namiji jiki kawai yana amfani da ke na miki bidiyo. Ta yi kuskure yarinyar nan, bai kamata ta bari a mata wannan bidiyon ba, bai kamata ta bari a mata wannan bidiyon ba. So yau da safe da na ga wannan bidiyon na yarinyar na guda uku, ya ƙara tabbatar min da cewa ita ma yarinyar da san zuciyanta, da san zuciyanta, akwai kwaɗayi a cikin wannan lamarin, ko wani abu na kuɗi, ko wata soyayya ta banza ta wofi, wani kalamai na banza da wofi yau da ta ya mata wannan bidiyon. Ya za a yi mutum yana so ya aure ki, ba zai zo gidanku ba, ya je kama hotel? Mutum daga Kano ya zo Kaduna ya kama muku hotel, ki je ya yi amfani da ke ba su ɗaya ba, ba su biyu, kuma ya tunanin ki tunanin zai aure ki saboda kwakwalwar ki ta tinkiyoyi ce, tunanin auren ki zai yi. Duk mutumin da yake amfani da ke miki bidiyo, ki riga ki san tun daga nan tozarta ki zai yi. Wannan ba mutumin kirki ba ne. Irin waɗannan mutanen mugayen mutane ne waɗanda aiki suke nan. Wannan bawan Allah da ya mai yarinyar nan bidiyo, inda za a bincike wayarsa, Allah kaɗai san mata nawa ya tozarta, Allah kaɗai san mata nawa ya mai bidiyo, saboda irin waɗannan aikin su ne, sun riga sun saba, ba mutanen kirki ba ne. Ko amfani namiji yake da ke, kika ga ya ciro waya na ƙoƙarin yi bidiyo, ba daɗin jima'i ba ko menene, don ubanki maza ki farka, ki ƙwace wayar, Ki fasa wayar ko kuma ki tafi da ita gida, ko kuma cikin wasa da dariya ki goge bidiyon, ki shiga trash, ki tabbata kin goge wannan bidiyon, ki nuna mai bacin ranki, saboda zai zuba miki da mutunci, zai bata miki rayuwarki a duniya. In Allah ya yafe miki fa, mutanen duniya, kunyan mutanen duniya ba, iyayenki da kika saka a cikin masifa a cikin wannan halin ba, ke karan kanki har ki bar duniya ba za ki taɓa mantawa da wannan.